News.
An kama kifin nau'in bluefin tuna mai kilogiram 243 ne a gabar tekun Oma a arewa maso gabashin Japan. Kamfanin Kiyomura Corp da ke cikin rukunin kantunan sayar da abinci na Sushizanmai ne ya saye shi. An sayar da wannan ɗirkeken kifi ne a wajen gwanjon farko da aka yi a kasuwar kifaye ta Toyosu a birnin Tokyo na Japan a Litinin ɗin makon nan. Rahotanni sun bayyana cewa an kama kifin ne wanda ya kasance nau'in bluefin tuna mai nau'in kilogiram 243 a gabar tekun Oma a arewa maso gabashin Japan, inda wani kamfani mai suna Kiyomura Corp da ke cikin rukunin kantunan sayar da abinci na Sushizanmai ya saye shi. Da yake zantawa da manema labarai bayan wannan ciniki ya faɗa, shugaban kamfanin Kiyomura, Mr. Kiyoshi Kiyomura, ya bayyana cewa wannan murgujejen kifi ya zo musu da sa'a, inda kuma ya yi fatan abokan hulɗarsu za su ji daɗin cin kifin ciki lafiya baka lafiya. Ya ƙara da cewa za a yayyanka wannan kifin ne a wani reshen makeken gidan abinci na Sushizanmai da ke yankin Tsukiji, sannan a aike da shi sauran rassan gidajen abincinsu da ke faɗin ƙasar. Sai dai duk da tsadar yadda aka sayi kifin na zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1.5, kamfanin ya yi alƙawarin sayarwa mutane akan farashin da suka saba saya a baya. Ummul Rabi Yusuf.
Ascent News.